Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Juma'a 31 ga watan Disambar shekarar 2021 wa'adin yin rajistar layin waya da lambar shaidar ɗan ƙasa za ta cika a Najeriya. Manjo Almustapha ya faɗi waɗanda suke taimakawa 'yan ta'adda da 'yan bindiga da makamai. Hadimin shugaba Buhari Malam Garba Shehu ya warke daga cutar corona. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasar Nijar ta kori mutanen da suka yi kisa a Rwanda. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta NNF ta naɗa tsohon kocin Sporting Lisbon da Porto, Jose Peseiro, kocin Super Eagles. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Makomar masu amfani da layin wayar salula su kimanin miliyan 1 na cikin garari kasancewan wa'adin ranar 31 ga watan Disambar domin haɗa layin waya da lambar shaidan ɗan ƙasa tana dab da ƙarewa, kuma gwamnatin tarayya ta yi shiru dangane da tsawaita wa'adin. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ta zama ƙarfen ƙafa, a inda ƙauyuka da dama ke ƙarƙashin barazanar 'yan ta'adda da 'yan fashin daji. Duba da alƙaluman da ke ƙasa, layukan waya miliyan 180 ne kawai aka yi rajistan haɗa su da lambobin shaidar ɗan ƙasa zuwa watan Oktoba, wanda hakan ke nufin akwai yiwuwar tsawaita wa'adin matuƙar ba za a ƙyale waɗansu ba tare da layukan wayansu ba. A cewar hukumar sadarwa ta ƙasa NCC, akwai kimanin layukan waya 129,150,582,206 a Najeriya a watan Oktoba, to amma 191,618,839 ne ke aiki, a cewar wata majiya daga gwamnati. Yayin taruka da dama na masu ruwa da tsaki da ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Dr. Isa Ali Pantami, an nuna buƙatar tsawaita wa'adin yin rajistar layukan wayan mafi yawan 'yan Najeriya. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana dalilinsa na yin kira ga al'ummar jihar su da su nemi makamai domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Gwamnan, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Katsina wanda aka ta yaɗawa kai tsaye a kafar Facebook, ya ce dole ne al'umma su tashi tsaye domin babu isassun jami'an tsaron da za su iya kare su. Masari ya riƙa amsa tambayoyi daga manema labarai a yayin wannan taron, kuma cikin tambayoyin da aka masa har da waɗanda suka shafi harkokin tsaro. Ya yi ikirarin cewa an samu sauƙi a jihar Katsina duk da cewa abubuwa sun tsananta a jihar Sokoto cikin ƙananan hukumomi guda biyu. Gwamnan, wanda a baya yake da awar sulhu da 'yan bindiga kafin ya yi watsi da manufar, ya ce 'yan sandan da ke jihar sa ba su kai 3,000 ba, yana mai cewa gwamnati za ta taimaka wa masu son mallakar makamai domin taimakawa harkar tsaro. Babban mai baiwa tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja tsaro Janar Sani Abacha, wato Manjo Hamza Almustapha mai ritaya, ya yi zargin cewa masu faɗa a ji a ƙasar nan ne ke yi wa matasa safarar miyagun ƙwayoyi da makamai domin ƙara hura wutar rashin tsaron da ya addabi ƙasar nan. Ya ce hakan ne zai ba su damar tarkata tattalin arzikin ƙasar. A lokacin da yake zantawa da gidan rediyon Muryar Amurka, Almustapha ya ce mutanen da ke da hannu a yin garkuwa da mutane da tayar da ƙayan baya a Najeriya suna da matuƙar ƙarfin da za su iya ƙoƙarin kayar da gwamnati tare da samun tallafi da goyon bayan abokansu na gida da waje. Yana mai ƙarawa da cewa mutanen za su iya yin dukkan mai yiwuwa wajen kare harkar shigowar kuɗaɗensu. Ya ce domin a magance su ana buƙatar haɗin gwiwar duk wasu masu kishin Najeriya. Yana mai cewa wajibi ne gwamnati ta tsaya da ƙafarta wajen shawo kan lamarin tsaron ƙasar. A cewar Almustapha, munanan abubuwa na ta faruwa a ƙasar nan, ciki kuwa har da yanda wasu ke sace dukiyoyin ƙasa suna fitarwa waje ba tare da ganin mahimmancin gwamnati ba. Daga ƙarshe ya yi zargin cewa da alamu 'yan Najeriya ƙalilan da suke amfana daga tattalin arzikin ƙasa ba su da niyyar dainawa nan kusa.
Babban mataimakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin watsa labarai Malam Garba Shehu ya fitar da sanarwar warkewar shi daga cutar corona. Ya bayyana hakan ne a cikin wani rubutun da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Laraba. A lokacin da yake gode wa Allah da ya bashi lafiya, Shehu ya ƙara da yin addu'a Allah ya yi wa sauran 'yan Najeriya da har yanzu suke fama da cutar. Kafin yanzu dai Shehu ya sanar da cewa yana killace domin ganin alamu-alamun cutar. Ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta ƙabilar Igbo ta yi martani game da ra'ayin gwamnan jihar Katsina Aminu Masari, inda ya ce a bar kowane ɗan Najeriya ya mallaki bindiga domin kare kai daga 'yan bindiga, inda ta alakanta hakan da rasa yadda gwamnati za ta yi. A lokacin da ya yi ta dariya bayan an tambaye shi game da wannan batun, shugaban ƙungiyar na ƙasa Farfesa George Obiozor ya ce wannan ra'ayin ya matuƙar nuna cewa ɗibautacciyar gwamnati ake gudanarwa a duka faɗin ƙasar nan. A nasu ɓangaren kuwa, ƙungiyar masu faɗa aji na ƙabilar Igbo da gidauniyar ci gaban Alebo ta ADF sun nuna goyon bayan su ga jawabin Masari, suna masu cewa kare kai ne dokar farkon da aka samar. Sun ce idan har gwamnatin tarayya ta ci gaba da kula da 'yan bindiga da wasan yara, to tabbas ra'ayin Masari shine dai zaɓin 'yan Najeriya na ƙarshe. 'Yan bindiga sun kashe wasu mutane uku a lokacin da suka kai wani hari a yankin Gada da ke ƙaramar hukumar Bungudu na jihar Zamfara. A lokacin da suka shiga yankin a ranar Laraba, 'yan bindigan sun yi nasarar kashe mai unguwan Gada, Umaru Bawan Allah, da yaran shi biyu. Kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara Ibrahim Dosara ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin 'yan awanni kaɗan da faruwan hakan. Ya ce baya ga kisan mutane ukun, 'yan bindigan sun kuma sanya wa gidan mai unguwan wuta. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mahukuntan jamhuriyar Nijar sun kori 'yan asalin ƙasar Rwanda su takwas da aka zarga da hannu a kisan kiyashin ƙasar na shekarar 1994 bayan share tsawon makonni da isan su birnin Yamai. Wata sanarwa da ministan cikin gidan jamhuriyar Nijar Ahmadu Ahmadu ya sanya wa hannu ta nuna cewa an baiwa mutane takwas umarnin ficewa daga ƙasar saboda dalili na diflomasiyya. Lura da cewa yanzu haka mutanen na cikin jerin waɗanda kotun duniya ta musamman da aka kafa don hukunta masu hannu a rikicin Rwanda ke nema ruwa a jallo. Tuni ƙungiyar agazawa mutane da rikicin Rwanda ya ritsa da su ta yi lale marhaban da matakin da Nijar ta ɗauka, tana mai cewa hakan tamkar izina ce ga sauran masu hannu a kisan kare dangi waɗanda kuma ake nema domin a hukunta su. Daga cikin mutane takwas da aka kora, kotu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu huɗu da aikata manyan laifukan da suka hada da tsohon kwamandan sojojin Rwanda Alphonse da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin sojin ƙasar Antoli da kuma wasu tsofaffin sojoji guda biyu. Bayanai na cewa gwamnatin Nijar ta kori waɗannan mutanen ne bayan takwararta ta Rwanda ta nuna fushinta ƙarara kan yadda aka ba su mafaka a Yamai, kamar yadda jaridar Jeune Afrique ta rawaito. Sanarwar da ministan cikin gidan Nijar ɗin ya fitar ta ce daga yanzu an haramtawa mutanen nan zama na dindindin a ƙasar saboda dalilai na diflomasiyya. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NNF ta bayar da sanarwar naɗe Jose Peseiro a matsayin sabon kocin Super Eagles a ranar Laraba. Hukumar ta ce Jose, wanda ɗan asalin ƙasar Portugal ne, shi zai maye gurbin Gernot Rohr da ta kora. Tuni NNF ta naɗa Augustine a matsayin kocin riƙon ƙwarya domin ya ja ragamar Super Eagles a yayin da ake shirin soma gasar cin kofin Afirka. A cikin sanarwar da ta fitar, NNF ranar Laraba ta ce kwamitin zartarwa ne ya amince da naɗa Peseiro ne bayan raba gari da Mr. Gernot Rohr. Jose, wanda tsohon kocin ƙungiyar Sporting Lisbon da Porto ne, ya horar da Venezuela da Saudiya, ya horar da ƙungiyoyi a Afirka da ƙasashen Larabawa da suka hada da Al Ahly ta Masar da Al Hilal ta Saudiya. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube dukka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.